Motsin kairi na fida ka Habibullah, zumuɗin aiki na ilaika Rasulallah.
Duk motsin kairi na fida ka Habibullah, zumuɗin aiki na ilaika Rasulallah.
Da wanda yake shayar da masu kishi yarda, da ba su amincin so tsiransu ya zama huda. Dukan wata himmar su gare shi suke gada, ya kyautata halayen su kan tafiyar zuhuda. Ilahu kalamun ce ka sani sabon yarda, ka kyautata aikina, ka lulluɓe aibina, ka faifaye kalbina na riski muradina, suturta tsiraicina gaban suturar ƙauna, ka karɓi sujudina nufi ya ruhina, ka zama sharafin motsi da sarrafa harshena. Ya ƙadir burina cikin zaƙuwar bege, ka ninka salatin so ka ɗa haƙure hange, ka ɗaukaka danginsa da su muka daddage, a sada sahabbansa da sun fi gaban waige, da du 'yan jama'a sun fiturbar manyan da sharifi mun amsa kiran ka uban gaske, a gun karkal illa ka ne yau ɗan aike, na kwance ka tayar shi ka ingiza na farke, da an ji bayanin ka akan gane take, ka ja mu muje CD mu tuntuni mun shaida.
Duk motsin kairi na fida ka Habibullah, zumuɗin aiki na ilaika Rasulallah.
Wasila diyar manzo Batula ki duba ni, da alƙalamin bege na zo ni ki saita ni, ki yarda nawa a banki baitocin nuni, ki duba ɗabi'ata na ima ki gyara ni, ya zama duka motsi na ya burge a ba zaida. Salamu ala sarkin da ke kura algaitu, salamu ala faralin da kai kake bantu, salamu ala sanadin da dukaunu ta yantu, salamu ala darasin na rabautar mai satu, salamu ala kudirin da rai ya biya tatu, salamu ala sanadin shiga abban bintu, salamu ala uzurin ilahu ga mai sabo, salamu ala shuma gaban daɗin sabo, salamu ala bigida tuwar mai zane yabo, salamu ala sirri guda warakar gyambo, salamu ala allan tuwar ɗaya ba sabo, salamu alaika roƙo da ke da kaban yarda. Wallahi Rasulallah ni kai ɗai na kiyaye, bana iya tunna wani iyalai da iyaye, ina kan zarafinka duk lamari na janye, na rayu ko na mutu ni dai kai na kiyaye, bana buƙatar komai bayan ka Rasulallah. Aƙida addini jama'a na ɗauka, gaban haka na ɗauka buri na samun ka, ba wai ra'ayi ne ba farilla ce doka, fata na gudumawa a gurin al'ummarka, domin za ka ji daɗi na samu shigar shela.
Zumuɗin aiki na ilaika Rasulallah.
Ka shaida ahalinka wallahi ina san su, ban san raina da jiki na bayar tuni kansu, dukan wata kaskanci zan iya ɗauka kansu, ko za na wulaƙanta ina kan turbarsu, bana tsoron yanka a kan Rasulallah.
Duk motsin kairi na fida ka Habibullah, zumuɗin aiki na ilaika Rasulallah.
Ina tafiya ta ne cikin zakuwar ƙauna, kunne na sun kuramce da jin mai zagina, idanu baya gani yan zagin tsakiyar barna, yabo ko zagi bai canzan burina, dukan wata nutsuwa ta yana gun zaɓina, da zafin ƙirjina da motsin gabaina, da furcin harshe na da kairin aikina, da zaga tunanina shiru ko motsina, a gaba ɗaya na tare suka amuradina, yabo mai tasiri a yi wa Rasulallah, ibadan dacewa a kai ta akan zalla, fatauci mai riba a yi ta Kulla fusahar dacewa ta zanta shafi'ulla, abotar wannuni ya ayi ta a hizballa, karatun dacewa idan maza kuralla, iyakar burina tana ga Rasulalla, makura a buƙata a ganni da sirrilla, kure dacewa ta ganin mahabuballa, kurewar burina yarda ta Rasulalla. Ka yarda ka furta mun da kanka kana suna, ka yarda da ni fardun, ka yarda da aikina. Sanin haka zai sanya ni ƙara maucewa, sanin haka zai sanya na in daɗa zaucewa, sanin haka zai sanya ni ƙara kuramcewa, sanin haka zai sanya ni in daɗa nausawa. Akan haka zan yi gaba da duk halitta kaf, a danka zan yi karo da duk halitta tsaf. A kanka zan iya take duk wani mai motsi, a kanka zan iya bin dare ta makar hatsi, a kanka zan iya ratsa duk tawagar watsi. Zuci tana ruri kamar ta fashe hasbi, ina maran guduwa Habibu na raye, ina maran Kunainu Shaja'u na raye, ina ma da ni a Badar akan likifar sauye. Ina ta takaicin ban gano na akai barba, ina ta takaicin ban yi iso a Tabuka ba. Ma'aiki na rantse da ka gaba tata, da ka ga bakin nacin girbin makiya zarta. Sukuni na ya tawafu na gaza daidaita, idan na tuna sai in tuna da ɗaɗi mauta. Idan na tuno kishin sahabu da jarumta, na duba juriyarsu da kyalla da bin bauta, sai in kasa gane ina ne yin mata, ina na yi aikin bayyana don nuna ta. Allahu da dawa da sahabu farar kyauta, ka ba mu cikar himmar koyin su madaidaita, domin matsayin rawanin gwanin da ka fifita, domin girman mulkin sarkin da ka daidaita, domin faɗin ikon gwanin da ka bambanta, domin ƙarfin damtsen sifar da ka kimtsata, domin hasken fuskar rabon da ka yaɗa ta. Ka sa ƙarfin ƙauna ya zama shahadata, ka sa a gaban zuljuhudi zan yi shahadata, ka sa darasin rahama ta zo a shahadata, silanta a ƙara riƙe gwanin da ka fifita, ka bar mu a hanyarsa aikin muka daidaita.
Motsin kairi na fita kami kulla, sumudin aiki na ilaika Rasulallah.
Idan har gizo-gizo zai yi saka dan kare ka, kurciya ta yi koyi dan kare mutuncinka, daure kar makiyayi dan tsantsar kishinka, in dutse zai wanka dan neman birge ka, kututture ta yi kuka domin kar ta rasa ka, ya wanda aka yi wa jiki da siffar sunanka, ashe gun tilas ne ƙaunar ka da kishinka. Idan har da halacci ba mai jawa isarka, fansar rai yawa da mata mu baiwa dokinka, dukan mai ƙaunar ka mu so shi a dominka, mu kankama dukkanin ɗabi'an burge ka, mu ja daga da dukan mu jawa lamuranka.
Sumudin aiki na ilaika Rasulallah.
Salamu ala farkon faɗi zabarin ƙarshe, salamu ala kyawun ɗibautar mai kushe, salamu ala mai yanzu ɗazu da koyaushe, salamu ala sanadin zuwan babbar tashi. Habibu ka dafa mun ka ƙaddara yau mata, masarari ne naka ka buɗe fasahata, kaga sharbi kanka mai san ka uban gaske.
Salawatullahi alaika wa ala alika ya sayyidina Muhammadur Rasulullah sallallahu ta'ala alaika wa alika wa sallam.